Guri ya yi guri. Kusan wannan shine tarihi na farko wanda za a ce an haɗa matasan Ƙur'ani a guri ɗaya a iya sani na. Kuma wannan fikira muna fata Allah ya sa ta ɗore. Amma kowa yana gefe a warwatse, kai kai gaban kanka, wancan ya gaban kansa, to ba ƙur'anin ba ne. Ƙur'ani ɗaya, al'umma ɗaya, Allah ɗaya, shine magana ta gaskiya.
Gaskiya ne.
Babu wanda yake da wani majalisi nashi da zai ce ba ƙur'anin zai kira a kai ba kuma ya zama cikin mabiya alƙur'ani. To Allah mun gode. An yi sanarwa cewa uban taro, tare da cewa kuma ban kai uban ba. To baya da za a karɓa dai, dole a karɓa, baya da za a ce ba za a karɓa ba. To ‘yan uwa, akwai karatu mai tarin yawa a wannan taro da Alarama Mala Ala Salami ya kira mu a kansa. Akwai karatu mai yawa. Na farko, kada mai alfahari, mu gode wa Allah. In dai magana ce ta a faɗa, a karanta, a faɗi gaskiya, Allah ya mana baiwa mabiya Ƙur'ani cikin ƙanƙanin lokaci. Ba wata ƙungiya da take da malamai irin malaman Ƙur'ani. Amma kada mai alfahari, kada mai alfahari. Ta haka ne Allah zai kai mu inda ba mu zato ya kai mu. Kuma bayan haka akwai kyauta da Alarama Mala Ala Salami ya bayar. Amma fa kowa yana da Ƙur'ani a gida. To ya aka kuma aka ƙara mana da Ƙur'ani?
Akwai manufa.
Akwai manufa.
Akwai manufa.
Yawwa.
Akwai manufa.
Domin ya gaya mana abinda Allah ya ɗora mana mu karanta mu aikata shine dai wannan ɗin ne, shi kaɗai ne in dai magana addini ake yi. Amma in wani abu ne ba addini ba, wannan ba za a ce kanka karanta wani abu ba. To Allah ya ƙara wa mara lafiya. Allah kuma dukkanin wanda yake kan wannan littafi, Allah ka ƙara fahimtar da mu abin da kai kake so, ko da duniyar ba ta so. To duka kamar yadda a Sheikh Malam Isma na da bai faɗa, mintuna 20 ne. To amma a cikin minti 20 ɗin sai a yi haƙuri da abin da ya samu. Taken wannan mintuna guda 20 da za mu yi a wannan gari na Kaduna shine dare dubu na ɓarawo, ɗaya kuma ba Na mai kaya.
Na mai kaya.
Ko rana na yadda ranar rana dubu ta ɓarawo, ɗaya kuma ta mai kaya ce. An daɗe shekaru da shekaru musulmin Najeriya suna ƙaunar Ƙur'ani fiye da tunaninka. An daɗe, domin yanzu ko takardar Ƙur'ani, kai ba takarda, ko jarida ce ta Larabci tsohuwa ko tsoho ya gani a bakin kwata, ɗaukewa da ce, "A Allah sarki, kaga wani ya jefa da Ƙur'ani." To amma wasu miyagu sun zo sun lalata tunanin mutane, suna nuna musu gaba da Alƙur'ani, wai har su ne ma masu isar da saƙon manzon Allah. Allah ya ara musu lokaci, amma Allah ya kawo rusau rana ɗaya wanda ba su yi tsammanin haka ba. Sun manta mai littafin ya yi alkawari dama haka zai iya faruwa. Yanzu in ka duba idan matasa a gurin nan, idan da rayuwa aka samu shekara 10, ya kake zato? Duk wanda yake da ɗaɗan shekara 5 yanzu aka samu shekara 10, ɗan nan in dai bai zama wabi ba, yana kan Ƙur'ani, tafiya fa ta tafi. To ba alfahari za mu ba, mun gode wa Allah da Allah ya zaɓe mu har muka yadda da darajar Ƙur'ani, mun gode wa Allah. Kuma aya da zan fara da ita ta farko a gurin nan, ba mun zo ba ne don mu tsarkake Sheikh Usman Ɗangungu, a'a, ba mun zo mu tsarkake Malam Alasan ba ne, ba mun zo mu tsarkake Malam Nadaba ba ne, ba mu zo mu tsarkake Rijiyar Zaki ba, domin akwai suka akan cewa malamin ka za ka tsarkake ba Alƙur'ani ba. Abin da yasa muke ganin darajarsu, sun koya mana iya Ƙur'anin, kullum cewa suke mu tsaya iya Ƙur'anin. Da suna cewa Ƙur'ani bai isa ba, da fa labarin ba haka yake ba tare da mu da su. Shi yasa Allah ya zargi waɗannan malaman. Kuma zan yi wata magana ta bika bayan wannan. Duk sharrin duniya ana yi wa mabiya Ƙur'ani cewa ba su yadda da magabata ba, sun ƙaryata magabata, mutane sun yi wa addini hidima, amma mun zo mun ce ƙarya suke. To anan kuma kai ne kai mana ƙarya.
Abin da muke magana, daga halittar farko har ta ƙarshe, babu wanda zai tsara abin da ya saba wa Ƙur'ani mu bi. Mu ne fa Allah ya ce: "Alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum."
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
To wannan aya ƙarƙashin ta ne muke cewa ba mu da wani haushin Sahihul Bukhari ko shi Bukharin ko shi Muhammad bin Ismail ɗin mai littafin. Ba mu da haushin Muslim ko Maliku ko Abu Hanifa ko waye. Abin da muke magana guda ɗaya ne, ka yadda ko ka yadda. Mu ba mu amince su tsara mana addini wanda ya saba wa Alƙur'ani ba. Wannan shine iya magana. Idan ka tsarkake su kace su mutanen kirki ne, sun kawo maganganu sun zama masu kyau, sun zama sahihai, ai duk kirkin su ba su kai kirkin Qur'ani ba, kuma duk tsarkin su ba su kai tsarkin Qur'ani ba. Asali ma aka koma ta aya ma ba su tsarki da mu da su duka, domin walau yuwakizu lahu nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba, wani gurin alaiha min dabba. Saboda haka maganar da muke da Allah ya tambaye mu da mu da kai ƙarƙashin wannan aya, ba ku ga irin waɗanda yuzakkuna anfusahum ba suke tsarkake kansu? Ai tsarkakewar a fili take, ba ɓoye ba. Sun rubuta littattafai, sai ce littafin wani duka gaskiya ne, babu ƙarya a ciki. To Qur'ani fa, shi akwai ƙarya ne a ciki? Shi akwai ƙazantar ne a ciki? To zancen guda ɗaya ne. Dan me kuka tara wa Qur'ani, kuna yaga Alƙur'ani, kuna cewa bai isa ba, kuna cewa kuna da tambayoyi kaza, kuna cewa idan aka ce da Qur'ani za a yi addini har ma shirme za a yi? Yanzu wannan martanin ko wannan bikin, idan muka bayan muka ce mu ma in ka ce da Sahihul Bukhari za ka yi addini, ban kaura za ka yi, me ne mu? Tunda har ka rufe ido littafin wanda ya halicce ka, Alƙur'ani babu ƙarya a ciki, Alƙur'ani babu kuskure a ciki, Alƙur'ani tsarkakakken littafi ne, Alƙur'ani daga Allah yake, Alƙur'ani ba daga mutane yake ba, ba daga aljanu yake ba. Alƙur'ani shine wanda Annabi Muhammad ya karanta, bai karanta wani abu ba sai Ƙur'ani. Wannan hujja ma ba ta ishe ka ba. A cikin wannan lissafin akwai ƙarya da muka yi maka? Waye inganta waɗancan? Mu magana da muke, ba muna jin haushin Bukhari ko Muslim ba ne, muna jin haushin ƙarya da duk wani mai ƙarya yi, domin mu ne Allah ya hana ma mu zage su. Mu da muke da a duniya yanzu ga su ana rama kwanan nan suka gama neman Lailatul Qadari. Ka ga shi a Kaduna akwai wanda ya ga Lailatul Qadari? A Najeriya akwai wanda ya ga Lailatul Qadari? To albishirinku, yau ga mu ga abin da ya fi Lailatul Qadari. Ko kana shakka? Ja'a ma to arama inna anzalna fi lailatul mubaraka.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم.
أمرا.
أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
To ɗan uwa, Alqur'ani ya fi Lailatul Qadari, kuma kana neman sa, ga ka tare da lailatul abin da ya fi Lailatul Qadar kuma a gidanka. Wannan wata irin makanta ce? Idan da da gaske ne Annabi ya faɗi cewa wai in an ga daren ma, ni tambayar da nake ta yi har yanzu ban gane ba, ni ne ban gane ba ba. In na ga daren, me zan gani a cikin sa wanda zan gane ya saba da duhun daren yau? To aka maka Allah, ka gani wala wala ce. Yanzu wannan kyauta da ana raba mala ala sallami da ya ba mu ta wannan award ta fi Lailatul Qadr. To gashi Allah raba da aya, Allah ya ce mu muka saukar da Qur'ani fi lailatin mubarak, a wani dare da ake albarka. Kafin wai a fara saukar da Qur'ani, an taɓa yin wani dare a baya? Babu. Wannan daga Zariya yake ko mai cewa babu nan? An yi darare a baya. Me yasa wannan daren da aka saukar da Qur'ani ya zama mai albarka? Saboda Qur'anin albarka ta zo gurin daren, shi yasa ya zama mai albarka. Kafin zuwa Qur'ani bai da albarka. Dare ya ci albarkacin Qur'ani. To kai ga abin da ya fi Lailatul Qadari, da Qur'ani kake zuwa aljanna, da Qur'ani kake zama lafiya, Da Qur'ani Allah ke yarda da kai mutumin kirki ne, da Qur'ani ake san annabi, shi kuma daren mai amfaninsa? Babu shi. Alqur'ani shine Lailatul Qadr, ya ma fi Lailatul Qadr. Yanzu da Alqur'ani ya sauka a cikin daren, daga iya daren Allah ya ce mun yi albarka hatta maɗala fajr, iya kenan. To sai aka yi mana misali, ai Isa shi ma irin wannan littafin Allah ya masa irin wannan albarka da ya ce inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu. To kaji wanda ya fi Lailatul Qadri, ya ce an mai da ni mai albarka duk inda nake. Da Isa, annabi Isa ba Isa unguwarku ba, da yana raye ya zo Kaduna, to Kaduna ta yi albarka. Haka Alƙur'ani yake, duk inda akwai Alƙur'ani a garin, mutan garin ko mutan unguwa suka riƙe Ƙur'ani, suka karanta, suka aikata, suka yarda da shi, albarka za ta dira a wurin. Yanzu ba 'yan sanda ne a wurin nan ba? Albarkacin Alƙur'ani, da ka yarda da dokar da ya kafa, na yarda, wancan ya yarda, wancan ya yarda, ba abin da zai tada hankali wannan 'yan sanda a gurin. Za su zauna lafiya, za mu zauna lafiya. Amma waɗansu mutane waɗanda aka ba shi yasa nake gode wa matasanmu da Allah ya tara su a nan da wanda ma ba samu zuwa ba. Ya kamata lallai mu yi tunani da abu guda ɗaya. Akwai ƙungiyoyin da babu abin da suke da shi na ilimi, duk gudun ya ƙare in ban da zagi. Zagi ko ba ilimi ba ne? A gidan karuwa ana koyan zagi. Ka taɓa ganin wani malami ya je kamar ana rama ya baje Qur'ani gidan karuwa yana karantar da su? In zai karantar da su, gidan ya tashi daga gidan karuwai kuma in dai za a yadda. To saboda haka mu mun gode wa Allah. Duk wanda zai daga zai abun guda ɗaya ne. Da Allah ya kira sunan Bukhari ko Muslim ko Malik ko Abu Hanifa ko wane ne ma, da Allah ya kira shi ya ce a bi shi, wallahi sai mun fi ka bin sa. Mu abin da muke magana, sun rubuta, an ce su suka rubuta, kuma abin da suka rubuta ɗin nan bai yi daidai da abin da Qur'ani ya faɗa ba. Kamar yadda ka rufe ido ka ce baka yadda Alqur'ani ya isa ba, mu ma muka ce ba su isa ba su ma. To tun da ka ce Allah bai isa ba, mu mun ce su ba su isa ba, ka gaya mun wanda ya fi rashin hankali. Muna da rashin hankalin, amma kai ne shugaban mahaukata a duniya. Yanzu me yasa ne da farko na ce ba mu riƙe su Malam Alhassan ko Malam na Dawa ko Ɗan Gungu a matsayin mutanen da muke tsarkakewa ba, amma mun riƙe Ƙur'ani tsarkarkan littafi? Saboda me? Suna yin kuskure. To Abu Hanifa bai kuskure? Mai Bukari baya kuskure ne? Muslim baya kuskure? Shi Allah yana kuskure? Waye littafin kuma na waye cikin waɗannan? Na Allah ne. To ya mutum zai riƙe wannan littafin ka ce wai sai ya haɗa da waɗancan mutanen? Waye kasa da su ma balle su ɗauka? Wannan ko ba zagi ba ne? Kai ka ce baka yarda da Allah ya isa ba, mu ma muka ce su ma ba su isa ba, su faɗa abin da ya saba wani Allah mu yarda. Iya zancen kenan. Me yasa muka ce Qur'ani ya cika, ya gamsu, komai ya zo ciki? Saboda wata mat.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Yanzu da kana da adalci ko hankali, iya wannan aya ma sai an ja maka ayoyi zaka yarda Qur'ani ya isa. Cewa ya fa wata mat, akwai kalimatu, akwai kalimatu ko kalmomin Ubangijinka, maganganunsa, in dai adalci kake nema, ya kammala a cikin Qur'ani. Ba abin da ya fi Qur'ani adalci. Idan ilimi kake nema, ba abin da ya fi Qur'ani ilimi. Idan gaskiya kake nema, ba abin da ya fi Qur'ani gaskiya. Idan hankali kake nema, ba littafin da ya fi Qur'ani hankali. Aya Qur'ani ta fi ka hankali, ta fi duk mutanen duniya hankali. Komai ya cika. Sai ce la mubaddila. Ai shi ne sirikan adala da na lissafo sa baya. Ya ce la mubaddila, duk duniya ba wanda ya isa ya kawo canji akan maganganun Allah kuma a bishi. Iya fa magana kenan. Kai da rubuce-rubucen nan ma addini ne, waye kamata mu fara samu yayi? Ka san mu da mun motsa tsohuwar sheƙa sai a ce yan bid'a. Duk wanda ya ɗau alƙalami ya rubuta wani littafin da ba sunan shi Qur'ani ba, cikakken ɗan bid'a ne a duniya. Annabi Muhammad bayan Qur'ani ya rubuta, ilimi ka fi shi, tsoron Allah ka fi shi, hangen nesa ka fi shi, Duk wani littafi da littafin da rubutun littafin biɗa ne wanda ya ɗauka. Kuma karatun da muke guda ɗaya ne. Idan aiki annabi ba shi ya fara shi ba, ba shi muke cewa biɗa ba. Ina littafin annabi bayan Qur'ani? Dan biɗa ne kawai zai rubuta wani abu bayan Qur'ani. To mu ko ba mu biɗa, mu ne ma cikakkun masu watsi da biɗa. Ai abin da ya sa ma kake zagin muke nan, watsi da biɗa da muka yi. Kai ƙoƙari ya ce iya ta baki ce. Sunan ƙungiyar ka biɗa, sunan littafin da kake bi in dai ba Qur'ani ba ne biɗa ne. Kuma karatun da muke so mu zagi mun riga mun ɗinka rigunan sawa da aljihai. Magana da muke kace ƙarya ne, littattafai ba biɗa ba ne, annabi ne ya fara kawai, shikenan ka gamsar da mu. To me abin zagi? Me Qur'ani ya gaza bai kawo mana ba? Me Qur'ani ya kasa wanda za mu nema wajen wani mutum a duniya? Da ya kasa, da annabi ne zai fara nema, sannan mu ma mu zo mu nema. Saboda haka zancen muna ƙaryata magabata, kai ne kake ƙarya. Amma fa da yau da jiya da na shekaran jiya da na gaba da zai zo, idan ya rubuta abin da ba Qur'ani ba ne, wannan bai ma ishe mu kallon mutunci ba, balle ya zama jagora a gare mu. Duk malamin da kaga mun yadda muna girmama shi, muna mutunta shi, yana nuna mana me iya Qur'anin ne shine gaskiyar magana. Amma saboda Allah, ka yadda na wani Allah gaskiya ne, amma kana cewa na Allah bai isa ba. Kun ga jama'a, kalmar nan, kalmar dole bala'i ya saukar wa waɗannan ƴan ƙungiyoyi. Ƙur'ani bai isa ɗin nan ba, ba a samun wannan kalmar ta fita a bakin fa mai imani, daga munafiki sai jahili. Shi ko Ƙur'ani bai taɓa goya wa munafiki ko baya ba. Yanzu ana baka jin kunya, sai ka duba juz'i na 2 a cikin Sahihul Bukhari, shafi 35, in mai juz'i 4 ne. Baka jin kunya aka ce an ce a ciki inna Allaha yuhibbul idasa wa yakrahu tasa'uba. Allah yana son ku dinga atishawa amma baya so ku yi hamma. Allah yana son atishawa kuma baya son Qur'ani. Yana son atishawa, baya son wanda ya riƙe Alqur'ani. Wai atisha tana da abin da Allah yake so jama'a, sharri ne ko alkhairi? Abin da baya so fa, wa ya ce ku riƙa yin hamma?
Allah baya so.
Allah ba so a cikin Sahih Bukhari. Idan kuma Allah baya so, kai ga ya hukuncinka. Kuna rubuta mana tatsuniya, kuma mun ga tatsuniya ce. Mu wannan surutan da kuke wallahi ƙara ƙarfa mana gwiwa yake. In dai muka zo muka ce ga abin da Allah ya ce, aka ce tatsine ko ƙaƙato, labarin mu ya kyau, labarin mu yayi kyau. Mun san baka da hujja ta ilimi. Idan ka ce tatsine ko ƙalaƙata, da jahili da mahaukaci da shashasha, kowa zai iya faɗin wannan kalmar. To amma Allah yana so mu atishawa, amma baya so mu bi Qur'ani zalla. Wannan wani irin addini ne wannan? Amma a can saboda wani Allah ne ya faɗa, kun yadda da wannan. Amma shi Qur'ani shine kaɗai ya gaza, wancan bai gaza ba. Kai jama'a, in dai mutum bai san Qur'ani ba fa, in dai mutum bai yi imani da Alƙur'ani ba fa, babu ran da Allah zai sa shi cikin mutanen kirki. Kuma wannan ba mun faɗa ne da muna jin haushin ka ba. Ta innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
ثم لم يرتابوا. Ka je ce innamal mu'minuna, yanzu Malam Abdulkadir Asha kai kawo innamal lil hasan. Ka je inda take zaune daram nan gurin.
Na.
Waɗanda suke da imani kaɗai su ne waɗanda me?
Allazina amanu billahi wa rasulihi.
Sun amince da Allah. Wai me amince wannan ne? Ni ne nace na amince Allah ba zai zaluntan ba, na amince Allah zai mun adalci, na amince in Allah ya ce wannan abin haka yake, haka yake. Shine fa amincewa. Kai ka amince kake cewa in aka bi Alqur'ani shi kadai bai isa, ka amincewa Allah din wa rasulihi, ka amince wa dan aiken Allah. Kai ne fa kake cewa sai mun yi tsince tsince. In dai aka ce qala rasulullahi, an yi tsince tsince a yadda. Kai kana da hankali? Kan annabi na da mutunci a idan ka kuwa? Babanka in ya bada labari muna yin tsince tsince kafin mu yadda. Kuna wulaƙanta annabi, kuna wawantar da mutane wanda ba su san gabar da yamma ba addini.
Ku daina jin haushinmu dan mun rushe muku, dan mun nuna wa 'yan siyasa sun waye, mun rushe muku shagon maula. Haɗarin wallahi rushewa aljanna ku yafi wannan haɗari. Dama su abin da suke jin haushi fa kenan. Yanzu dan Allah, annabi ya magana, kace sai an tsince an duba da mai kyau ko mara kyau, saboda duk abin an haɗa da ƙarya da gaskiya. Kai ne fa ka kai wa alaramma baƙunta, sai kawo masu wan wota gashi, sai ya kawo wani kofi, to kofin nan zawo ne a ciki, sai ya zuba suwan wota a cikin kofin, sai ya tafi da sauransu, ya ce to ka tace mai kyan ka sha. Zai tatu? To wallahi na rantse da Allah, wannan rubutun ba ɗan da ya isa ya gane ina gaskiya take ina, sai ka dawo rariyar gaskiya shine Qur'ani. Kuma a cikin minti ɗaya tak aya za ta baka labarin yadda ake tacewa. Duk wannan shekarun ya yi shekara kaza yana rubutawa. Sai Bukari radiyallahu ta'ala anni da ya gama sai ya ce to zai jefa a Maliku ne wancan. Shi Bukari da ya gama, Imamu Malik da ya gama ya ce zai jefa a ruwa, idan ya jiƙe Allah bai yadda da shi ba, in bai jiƙe ba fa Allah ya yadda da shi. Na ce to ku kawo mana Muwaɗɗa Malikun anan mu sa shi a bokitin ruwa mu gani. Kaga in yadda Allah nan tana nan fa ba zai jiƙe ba. To me abin an zage shi? Shi ya faɗa fa da bakinsa. To mu ko Alƙur'ani, ko ka ce a ƙona shi, ko ka ce a jiƙa shi, ko ka ce ai kaza, shi dai mai littafi ya ce ba zai ɓace ba, yana nan. Yanzu a gurin nan in ka zaɓo waɗanda Ƙur'ani yake a ƙwaƙwalwarsu za ka sha mamaki. Amma wallahi duk Kaduna ba wanda ya haddace Bukari, duk Najeriya ma. Duk wanda za ka ji ya ce wai mahaddata zarata sun haddace Bukari, wallahi ƙarya yake.
Baitoci suke haɗa shi a ba littafin.
To Allah rama, yanzu na ai ba Ƙur'anin ma. To ka zo ba Bukarin, ni ma in zo ka ja in fasara. Ba zai iya ba. Amma idan kwana za mu duk ayar da na ɗauko wa alaran ma zai ne zai kai ta, saboda Allah ya ce bai haɗa mu da aikin wahala ba. Shi kuma abin da ba na Allah ba ne amilatun nasu ba ne. Shi na Allah masu imani lam yartabu, amma hadisi ba shakka. To ya aka ina ya yake da wannan ayar lam yartabu, ya zama ba su yi shakka ba. A Ƙur'ani Allah ya ce haka yake, haka yake, ba shakka. Yin shakkan ma kafirci ne, amma a hadisi in baka yi shakka ba ne ka zama kafirin hadisi. A haka yake mana. Yanzu ka ce ka roƙe su hada Allah da annabi da kuɗi, ka ce dan Allah ku yadda duk wani hadisi gaskiya ne daga yanzu, ba su isa ba wallahi. To mu kar ka hada da kuɗin, ka ce mu yadda duk ayar Ƙur'ani gaskiya ce, mun ansa. Lokaci yayi. Saboda haka zancen guda ɗaya ne, wani irin addini ne ba zai yadda kowanne gaskiya ba ne, amma wai shine mutumin kirki. Kuma wallahi baka isa ka yadda ba, baka isa ko ka yadda ba. Jama'a, an ce lokaci yayi, akwai bonus guda ɗaya na hadisi. Yawa, idan kuma ka ƙara ji wani mutum ya ce maka ɗan wuta ne, to shi ma kafirin hadisi ne. Kuma wallahi dole sai ka shiga aljanna, ko kana so ko baka so wannan hadisi. Domin ba na jin ko alaramma ya yi kwana 3 bai yi abin da ake so a yi ba. Jama'a, wai yadda da hadisin nan yana ban mamaki. In ka yadda da shi za ka shiga aljanna. Sai aka ce ƙala Rasulullahi, manzan Allah ya ce man akala da'ama magafurun lahu, duk wanda ya ci abinci an gafarta masa. Ka ga min dan wuta a gurin nan. Shi yasa muka ce muku ban kaura suke, sai dai haƙuri. Akwai hadisin nan ka kawo shi kowa dan wuta ne, in ka kawo wani kuma kowa dan aljanna ne, sai ka rasa yadda za ka warware lamarin. Muna fata Allah ya kai kowa gida lafiya. Dama an ce taɓa ka lashe ne, babu lokaci. Allah rama mala alasa, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Shugabanmu na ƙasa na Najeriya gaba ɗaya, Malam Usman Ɗan Gungu, Ubangiji Allah ya ƙara muku haƙuri da mu. Matasa, an mana karatu ba ƙaramin karatu ba. Mu zama tafiyar haka take. Kai mun uzuri a kuskure na, ma uzuri a kuskurenka. Ka yadda wani ya fi ka, in yadda ni ma ka fi ni. Amma a duk lokacin da muke azarɓaɓin aya ƙarshe dai a yi haƙuri alarma, a lokacin da muke azarɓaɓin cewa daga ni sai Allah ya isa, na gama lalacewa.
Wala takunu kallazina kharaju min diyarihim badaran wa ri'a'an nasi wa yasudduna an sabilillah. Kada mi alfarma, amma abin da muke magana, kada mi alfahari kai, abin da muke magana ba ma alfahari da mu muka isa, amma muna alfahari Qur'ani ya isa. Wannan shine gaskiyar magana. Akwai alfahari ɗaya da kullum muke yi: babu ɗan da ya isa ya ce Annabi Muhammad ya taɓa karanta wani littafi da sunan addini bayan Qur'ani. Wannan muna alfahari da haka. Eh, wannan ba a yi mai karatun ba, kuma ba za a yi ba. Saboda haka Allah, mun gode maka da kai mana wannan nema. Mu ma san ku muke, ku to mu tafi tare. Ba ku izalar muke ki ba, halin ku ne da kuke cewa Qur'ani bai isa ba, shi muke ki. Dan izala ai iska ce, ba mutum ba ne, gaibu ne. Saboda haka ba wai muna wa'azi ga izala ba ne, muna wa'azi ga mutum ne mai hankali. A matsayin ka na mai hankali kuma ya rage ruwan kafa, man sha falyumin wa man sha falyakfur. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.